Kamar wato ikrahi kenan a mutum da ƙarfi. Idan an ce kai abu ta cikin ruwan sanyi sanyi ka ƙi ka yi, to sai a maka da ƙarfi ta inda bayan da za ka yi. Tunda a wani gurin sun nemi cewa za su halakar da shi, za su jefe shi, ba daban rahatuka mutanen ku ba, mutanen gidanku, suka ce Annabi Shu'aibu, wa inna lanaraka fina da'ifa, muna ganin ka mai rauni ne a cikin mu, walaula rahatuk, ba daban mutanen ka ba, mutanen gidanku wanda suke tare da kai, la rajamnaka, da mun jefe ka, wa ma anta alaina bi aziz, kai ba komai ba ne ba a gurin mu, mun fi ka ƙarfi, muna da damar da za mu yi wannan. To wannan damar sai suka ƙara cewa nan gurin kuma tunda dacin sun ci za su jefe shi, nan kuma suka ci za su fitar da shi daga garin, idan kuma ba haka ba to ya dawo kan wannan addini nasu wanda suke na kafirci. Malamai suka ce abin da yasa suka ce su dawo kan addini nasu, saboda da can Annabi Shu'aibu kafin ya zo suna kan wani addini na kafirci, to da ya zo ya kira mutane zuwa ga Allah, waɗansu suka koma kan hanya, to shine suke ke cewa su koma kan wannan addini da suka bari na farko. Amma su annabawan Allah ba su taɓa yin kafirci ba. Malamai suka ce annabawan Allah ko lokacin da babu shari'a ba sa yin shirka, ba sa kuma abubuwan da ake bautawa na wani Allah, amma mutanen garin za su iya kasancewa. Amma annabawa ko da ba sa shirka, zai kasance ba su da shari'a, ba san bayani dalla dalla ba na ai sallah lokaci kaza, ga hukuncin zakka, ga hukuncin aikin haji, sai dai sun ba sa bautawa komai, sun san Allah wahdahu la sharika lahu ne, amma ba su da shari'a hannunsu. Kamar yadda Allah yake cewa da manzo Allah, wa wajadaka dhallan, ya same ka ya Rasulullahi baka da shari'a, fahada, ya shiryar da kai zuwa wannan shari'a. Ba manzo Allah ba shi da shari'a, amma kuma baya shirka, baya bautawa gumaka, duk abin da ake na kafirci da fasikanci a Maka da shan giya baya yi, amma kuma ba shi da shari'a dalla dalla, amma ya san Allah ɗaya ne, shi yasa ma yake fita daga cikin mutane ya koma can bayan gari yana ibada, yana wato tahannus a cikin wannan lokaci. To annabawa ba su da shari'a, amma kuma ba su cikin kafirci, amma al'ummar su zai kasance suna tare da waɗancan mutanen, shi yasa suke ce aula ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo kan addinin mu wanda ku bari. Qala awalau kunna karihin, Annabi Shu'aibu yake cewa to za ku fitar da mu da ƙarfi ne ko za ku mai da mu addinin ku da ƙarfi ne? Kamar yadda aka sani, ba a shiga addini ko a fita da addini sai niyya. Innamal a'malu binniyat, duk aiki da mutum zai sai da niyya. Saboda idan mutum ba za ka yi tirsasa mutum ya shiga wani addini ba. Shi yasa wanda suke cewa addinin musulunci ana ƙarfi, ana amfani da takobi da yaƙi a shigar da mutane addini, wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne ba, saboda idan ka takura wa mutum ya shiga addini zuciyar bata yadda ba, to wannan imani babu shi. Sannan kuma ba a fita daga addini shi ma sai an yi niyya. Kamar lokacin da za a ce mutum ya yi wani laifi a cewa ne ya zama kafiri, to shi ma ba a fita da addini sai da niyya, saboda idan mutum ba niyyar fita ya daga addini ba, bai fita ba, saboda innamal a'malu bin niyya, sai dai kuskure yayi. Shi yasa za ka samu gurare da yawa mutum yayi wani abu na kafirci, malamai sai ka ji sun ce wannan mutumin yayi aiki na kafirci, amma shi ba kafiri ba ne, saboda ba niyyar kafirci yayi niyyar yi ba. Haka kuma lokacin da mutum yayi wani abu wanda zai kasance na addini na alheri, idan bai niyyar yi alherin ba, ba shi da wannan abun. To shine yake ce musu ko da ba ma so za ku iya takura mana mu ba wannan addini naku, ai ba zai yi ba, ya zama ikrahi. Sannan kuma akwai matsala ta biyu da ita ce matsalar ikrahi, a takura wa mutum da ƙarfin tsiyaye abin da baya so, mai hukuncin wannan abin a cikin addini? Misali kamar mutum a zo a ce dole sai yayi wani abu na saban Allah, ko sai ya sha giya, ko sai ya yi zina, ko ya kashe kare, amma ikrahi aka yi masa da ƙarfin tsiya, mai hukuncin wannan a cikin addini? Malamai suka ce Allah ya sauka da aya sukutun da guda da take bayani akan ikrahi. Ita ce ayar da take cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadra. Wannan ayar ta sauka ne akan waɗansu sabon manzon Allah, an ce akwai Mus'ab ibn Umair a ciki, wanda kafirai suka kama su suka yi musu azaba, suka ce sai sun zagi musulunci, sai sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabon guda biyu ne, ɗaya daga ciki ya ce shi ba zai zagi manzon Allah ba, ba zai kuma zagi musulunci ba, aka yi mai azaba har aka kashe shi. Shi kuma Mus'ab ya sha wahala, suka azabtar da shi, sai aka yi zagi musulunci, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan suka sako shi ya dawo yana ta kuka. Da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Rasulullahi, ka ji yadda ake da mu, an mana azaba, shi wani ya ce ba zai ba, an kashe shi, ni kuma rauni ya same ni, na ji azaba, na zagi musulunci har na zage ka ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce wannan abin da kai kayi daidai, gobe ma idan sun kama ka sun kare maka azaba akan ka zage ni, ka zage ni, Allah yana kallon zuciyarka. To shine Allah ya sauka da aya man kafara billahi min ba'd, duk wanda ya kafirce da Allah bayan ya imani, to sai dai idan takurawa mutum ake da ƙarfin tsiya. To in aka takurawa mutum ake taimaka azaba, duk abin da kai baka da laifi a cikin wannan matsayi. Anan ne ma malamai suke cewa to shi ikrahi yana shiga cikin komai, duk abin da kaga za a yi maka azaba, za a cutar da kai.
Idan ka ga lallai cutar ta tabbata, akwai sharaɗi guda uku wanda aka yi maka ikrahi zai zama za ka iya yin abin da ka so a kai. Misali, idan wanda zai maka ikrahin ya fi ƙarfinka, lallai zai iya cutar da kai. Ba wai yaro ɗan ƙarami ya zo ce idan kai wannan abin zama kaza ba, bai sai cutar ka ba. Amma idan ya kasance hukuma ce ko wani azzalimi ko wani ɗan fashi mai takobi a hannunsa wanda zai iya halakar da kai, idan dai abin zai iya tabbata, mutum zai iya zartar da abin da yake faɗa, ka ƙa'ida na biyu kenan. Na biyu kuma ya kasance kai baka da ƙarfin da zaka iya kare kanka akan wannan abin. Na uku kuma ya kasance abin da za a maka zai iya cutar da kai. To a wannan halin duk abin da aka sa mutum yayi, in waɗannan abubuwan sun tabbata, to mutum zai iya yi, ba shi da laifi a gurin Allah subhanahu wataala. Ko an ce mutum sai ya ci nama alhanzir, ko sai ya sha gida, ko sai wani abu, to duk abin da mutum yayi babu laifi a kansa. Amma malamai suka ce abin da kurin ba a yadda mutum yayi ba, an matsa maka ko da za a harbe kai ba za ka yi ba, idan an ce ka kashe wani mutum. Idan aka ce ka kashe wani mutumi, ko me za a yi maka ba za ka kashe shi ba. Saboda me? Saboda ai kai abin da kake gudu shi kake so ka dora wani. An ce za a kashe ka sai ka kashe wani, to abin da kake gudu ai shi za ka dora wani. Saka abin da yafi ba za ka kashe shi ba, saboda abin da baka so a maka shi za ka yi wani. Malamai suka ce in aka kira ikrahi ne na kisan wani ba za ka yi ba. Waɗansu malaman sun ce kuma akwai haɗari, wani ikrahin ya fi wani ikrahi, kamar na giya. An ce akwai wani mutumi da wata mata ta tsare shi, ta ce ko ya zina da ita, ko ya kashe ɗanta, ko kuma ya sha giya. Idan ba haka ba za ta sa a cutar da shi, kuma ya tabbata za a iya wannan cutar. Sai mutumin nan ya tunani, ya tsaya tunani ga wanne ne zai fi sauƙi. Ya ce idan ya kashe dai rai, kisan rai ba ƙaramin laifi ba ne. Zina shi kuma cin amanan mijinta ne da kuma sabon Allah. Ya ce amma idan ya sha giya, ai laifin a kansa zai ƙare, saboda bai cuci kowa ba, shi kaɗai sha wannan giya. Sai sha wannan giyar, to dai sha wannan giya ɗin hankalinsa ya gushe, da ƙarshe sai da ya kashe wannan yaron kuma ya zina da ita. Shine malamai suka ce al-khamru ita ummul khaba'is, giya ita ce uwar laifi. Duk laifin da ka ji, wato ka ji girmansa, to akwai giya a ciki. Shi yasa duk waɗannan laifukan da ake na kashe mutane, na sace-sacen nan, na 'yan fashi, na kidnapping, zaka tarar mutanen da suke wani aiki masu shan giya ne, masu shan ƙwaya ne, masu dukkan laifi ne. Dole sai an gusar da hankali sannan ake laifuffuka masu yawa. To saboda haka wannan shine babi na ikrahi. Akwai tafsil da yawa da malamai suke, amma wannan shine mujmalan a dunkule, cewa inda mutum ya ga abin zai cutar da shi, to zai iya barin wani abin da yake na kai ya kai wancan abin, amma zuciyarsa tana cike da imani, ya san ba zuciyarsa bace take so kurin dan an fi karfinsa ne, zuciyarsa tana. Shine a wani babi da mutane suke cewa taqiya. Taqiya shine ka ɓoye abin da yake zuciyarka, kai wani abu a fili saboda wani matsala da kake ganin za ta iya faruwa. Wannan taqiya akwai ta addini, amma akwai da ake ta san zuciya, amma hakikatan akwai taqiya addini, tunda Allah ya faɗe shi a cikin Qur'ani, illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai ku ji tsoron su tsoro na taqiya. To saboda haka in mutum yana cikin waɗansu mutane wanda za su iya cutar da shi, za su iya halakar da shi, to zai iya ɓoye imaninsa ya wani aiki saɓanin haka don ya kare mutuncinsa da addininsa. Na'am.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Allah ce qad iftaraina ala Allah kadiban. Annabi Shu'aib yake ce musu hakika mun kirkiri ƙarya ga Allah, in udna fi millatikum, idan muka koma cikin addinin ku, ba da idna jana Allah minha, bayan Allah ya riga ya tsirar da mu daga wannan addini naku. Wa ma yakunu lana, ba zai kasance da mu ba, an na'uda fiha, mu koma cikin wannan milla, wannan addini naku, illa an yasha Allahu rabbuna, sai dai idan Allah ubangijinmu ne ya so hakan. Wasi'a rabbuna kullu shay'in ilma, ubangijinmu Allah ya yalwaci komai da ilimi, ilimin Allah ya yalwaci komai, ya san abin da zai faru da abin da bai faru ba da abin da ya shige. Ala Allah tawakkalna, ya ce ga Allah muka dogara. Rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq, yana addu'a ya ce ya ubangiji kai hukunci tsakaninmu da waɗannan mutane wanda kafirai ba su imani da mu ba, wa anta khairul fatihin, Allah kai ne mafi alherin mai hukunci, mai yanke abin da ya dace tsakanin al'umma. Nan Annabi Shu'aib yana gaya musu cewa lalle zai zama mun zama manyan makareta idan muka koma kan kafirci bayan mun kira ku zuwa ga Allah. Ya za a yi annabin Allah ya zo ya ce Allah ne yake kiran ku, abin da kuke nufi, abin da kuke bautawa ƙarya ne, kuma yana kan wannan da'awar, kuma shi kansa annabin gabaki ɗaya sai ya dawo ya zama kafiri. Yace ashe dama duk abin da muke faɗa ba gaskiya muke ba, ƙarya muke da shi. Shi yasa dama ake so idan mutum zai da'awa zuwa ga Allah Dole sai ka kiyaye abubuwa guda biyu ko guda uku, idan baka ba da'awa ba ta je ko ina ba. Na farko, sai ka cire tsoro a zuciyarka, saboda idan kana jin tsoro kowane lokaci za ka iya barin abin da kake kai ka koma kan kafirci ko koma san zuciya. Na biyu kuma sai ka cire kwaɗayi, saboda idan baka cire kwaɗayi ba za a yaudare ka da abu na dukiya ka zubar da gaskiya din. To wannan matsalolin guda biyu su abun da suke karya da'awa. Dole mai da'awa sai ya kasance ya cire tsoro a zuciyarsa, idan ba haka ba ba za ka iya faɗa gaskiya ba. Za ga mutane sun yi abu na kuskure, ko manya ko wanda suke shugabanni, to saboda tsoro mutum ba zai iya faɗa ba. Sannan kuma abu na biyu, mutum ya cire kwaɗayi. Idan malami ya kasance yana kwaɗayi, yana tunanin me zai samu, shi ma ba zai iya faɗa gaskiya ba. Wannan kuma shine babban manyan matsalolin da suke samun da'awa a wannan lokacin. Kaga nan Annabi Shu'aibu sun zo sun bashi tsoro ne a nan gurin, suka ce ko ya bar gari ko su kulle shi, ko kuma wata gaba suna cewa za su jefe shi. Amma kaga wannan duka bai dawo da shi ya bar wannan aiki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo kafiran Makka sun yauda su bayan sun yi azaba kala kala bai ba, akwai lokacin da suka ce masa idan dukiya yake so za su tara masa, idan wata mata yake so wadda tafi kowace kyau za su aura masa, idan shugabanci yake so za su bashi. To kaga wannan bai ɗebi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka masu dawa dole sai sun kiyaye wannan abubuwan, kuma ya kasance sun sa ikhlasi a cikin zuciya. To haka yana cewa lalle mun zama mun kirkiri ƙarya zuwa ga Allah tun farkon lamari, idan ya kasance mun koma kan wannan milla ta ku bayan Allah ya riga ya tsirar da mu daga ciki. Dama komawa cikin kafirci bayan mutum ya tsira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mutum ba za ka san ka ɗanɗani zaƙin imani ba sai ka samu abubuwa guda uku a zuciyarka. Cewa ka fi son Allah da manzansa a bisa duk abin da ba su ba. Abu na biyu kuma ya kasance kana son wani mutumi ba ka son sa don komai sai don Allah subhanahu wataala. Na uku kuma ya kasance kana ƙin komawa kafirci kamar yadda kake jin ƙin kada a jefa ka a cikin wuta. To saboda haka mutum ya je yana ƙin komawa kafirci kamar yadda baya so a jefa shi wuta, wannan alama ce ta imani a zuciyar mutum, kamar yadda Annabi Shu'aib ya faɗa a nan gurin cewa hakan ba za ta faru ba. Wa yakunu lana, ba zai kasance gare mu ba mu koma cikin wannan milla taku illa an yasha Allahu rabbuna, sai dai dan Allah subhanahu wataala ne ya so haka. Wato ita ana so duk abin da mutum zai yi ya ce illa ma sha Allah, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Kada ka ce zan aikata wani abu gobe ko kaza zai kasance, baka ce illa an yasha Allah, sai dai idan Allah ya so hakan zai kasance insha Allah. To nan gurin yana gaya musu ne cewa ba abin da zai iya faruwa a duniyan nan sai abin da Allah ya shirya shi. Ba za mu ce muku wannan abin za mu ba ko ba za mu ba, lamarin mu mun dogara ga Allah, mun miƙa lamari zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kuma duk abin da mutum ya ce insha Allah, malamai sun ce ya soke nauyin da yake kansa. Ko alƙawari kai wa mutum ka ce zan baka kaza insha Allah, to idan ya kasance hakan bai yiwu ba, an ce ba za a baka maka da laifin karya alƙawari ba, saboda ka jingina abin zuwa ga Allah, ka ce insha Allah, ka faɗa dama abin ba zai yiwu ba, sai dai ka ce in Allah ya kasantar da shi. Amma ba a so kuma mutum ya rinka wasa da wannan kalma, ya maida ita kamar kalmar yaudara, ya ce duk abin da za ka yi ko baka yi niyyar yin abu ka ce zan maka kaza insha Allah, kuma ka san ba za ka yi ba. Amma in dai mutum da niyya ya faɗa cikakkiya da ikhlasi ya ce zan yi kaza insha Allah, idan abin bai yiwu ba to ba za a kama shi ba, saboda ya sa wannan togiya ta illa ta insha Allah. Tunda umarni ne na Allah subhanahu wataala Qur'ani cewa kada ka ce zan yi wani abu gobe sai face ka ce illa an yasha Allah, sai dai idan Allah ne ya so hakan. Kuma yake wasi'a rabbuna kullu shay'in ilma, ubangijin Allah ya yalwaci ilmin sa, ya yalwaci komai, ba abin da Allah bai sani ba. Idan hakan za ta faru ko ba za ta sani ba, mu dai alallahi tawakkalna, ga Allah subhanahu wataala muka dogara a cikin dukkan lamarin mu. Wanda kuma dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq, ya Ubangiji Allah kai hukunci tsakaninmu da waɗannan mutane namu da gaskiya, wa anta khairul fatihin, Allah kai ne mafi alherin mai zartar da hukuncin da ya dace a cikin irin wannan hali. Na'am.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, waɗannan masu faɗa aji na daga cikin mutanen Annabi Shu'aib sai suke gaya wa mutane masu rauni suna cewa la in ittaba'tum shu'aiban, cewa wallahi idan ku ba Annabi Shu'aibun innakum idhan la khasirun, cewa tabbas ku wallahi kun zama wanda suka yi asara. Wannan wani campaign ne suke yi na ɓace, suke bin mutane suna gaya musu guri-guri, a kada ku imani da shi. Kowa yana gaya wa wanda yake da magana a kansa. Mai gida zai ringa gaya mutanen gidansa, shugaba zai ringa gaya wanda suke ƙarƙashin sa, ma'aikaci a kasuwa zai ringa gaya wa wanda suke ƙarƙashin cewa in duk wanda ya imani da Annabi Shu'aibu to yayi asara. Wato wannan kuma campaign ɗin yana nan Ana yin sa a dukkan annaba, ana musu irin wannan abu. Kuma duk lokacin da gaskiya ta zo, akan sami irin waɗannan mutanen wanda suke ƙoƙari su toshe ta kuma su kautar da mutane, kamar yadda manzo Allah yake cewa a ƙarshen zamani za a samu du'atun ala abwabi jahannam, za a samu masu kira a ƙofar jahannama suna kiran mutane akan bata, wanda ya amsa musu za su jefa shi ciki. To haka lalle mutane sai sun yi taka tsantsan. Nan Allah ya mana ishara na cewa akwai abubuwa da yawa da za su riƙa faruwa wanda za a riƙa jan mutane zuwa hanyar bata. Idan ya kasance duk abin da zaka ji zaka bi shi, to mafi yawa batar da mutum za a yi. To dole duk abin da ka ji ko labari ka ji ana yaɗawa ana cewa kaza ne, to kai ƙoƙari kai bincike ka san haƙiƙanin gaskiyar. Idan ba haka ba, in dai zaka amsa kowane zance ka ji, to lalle mutum zai bata, kamar yadda Allah yake faɗa, wa in tuti aksar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Inda zaka bi mafi yawan wanda suke kan ƙasa za su batar da kai gabarin ta Allah, tafarkin Allah subhanahu wataala. To irin wannan tsare-tsaren ne wanda mutane suke yaɗawa cewa kada Annabi Shu'aibu duk wanda ya bi shi ya taɓe asara, ba zai samu nasara ba. Kuma akwai ba da tsoro a cikin irin wannan, dan lokacin da mai gida yake gaya wa na ƙasa da shi cewa in kuka buwa ni kun yi asara, yana nufin zai yanke alaƙa da shi kenan. Kamar yadda Annabi Ibrahim baban sai yake gaya masa, la in lam tantahi la arjumannak, idan baka bar wannan kira zuwa ga Allah ba zan jefe ka. To kaga ya yanke alaka da shi kenan, zai sallame shi ya kore shi. To wannan abu ne da ya kamata mu taka tsantsan da shi. Har yanzu akwai irin wannan abun wanda ake ba mutane tsoro da shi ta hanya daban-daban, ta social media, ta campaign, ta haɗa kai da kafirai, ta seminoni, a rinƙa batar da mutane, ana ba su tsoro gaban hanyar gaskiya. Na'am.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah ya ce fa akhadhatuhum rajfa, sai girgizar ƙasa ta kama su. Waɗansu malaman suka ce tsawa aka yi musu. Fa asbahu fi darihim jasimin, sai suka wayi gari a cikin gidajensu suna nan kamar an girbe su, suna kwance a ƙasa, duka sun halaka. Kamar yadda Allah ya ce ka anna fatar qauma fiha sar'a, sai ga mutane duka an kayar da su sun kwanta kamar an yanke bishiyar dabino doguwa inda take kwance, haka za ga su duk wannan azabar da aka zo musu ta halakar da su sun ƙare. Wannan ƙarshen mutanen Annabi Shu'aib kenan, yadda da ƙarshe ba su imani da shi ba, Allah ya halakar da su kuma suka halaka. An ce Annabi Shu'aib, malamai waɗansu sun ce an aike shi gari biyu ne. An ce an aike shi Madian, shine wannan kissa da ake karantawa ta garin Madiyana. Malamai sun ce ita wannan Madiyana ita ma a cikin hanyar tana cikin ƙasar Saudiya, wannan gurin na Tabuka a nan shine Madiyana. Kuma ana zuwa shi ma ana wannan gurin akwai ziyara da idan mutum ya je ƙasar Saudiya yanzu akwai ziyarori da ake zuwa, to ana zuwa wannan garin Tabuka, an ce a nan shine Madiyana. Waɗansu malaman kuma sun ce an aike shi wani gari ne Al'aika, shi ma ya je musu wa'azi. Ana zaton kissar tasa ta rabu gida biyu, amma waɗansu malamai suna cewa kuma duka al'umma ɗaya ce wanda Allah ya halakar da su, sai dai da ke azabar da aka yi musu daban-daban ne. Su mutanen Aika an ce gajimare aka aiko musu na wuta ya ƙona su, waɗannan kuma gashi Allah ya ce girgizar ƙasa aka yi musu. Su aka kamar mutane biyu ne Allah ya tura shi gurin su Annabi Shu'aib alaihi salam. Na'am.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Allah yana ba mu labari bayan mutanen Annabi Shu'aib an halakar da su, sai Allah ya ce allazina kazzabu Shu'aiban ka'an lam yaghnaw fiha, ya ce waɗannan da suka karyata Annabi Shu'aib kamar ba su taɓa zama a wannan garin ba. Allazina kazzabu Shu'aiban, wannan da suka karyata Annabi Shu'aib, kanu humul khasirin, su ne wanda suka yi asara. Allah yana mai musu abin da suka faɗa ne inda suke zuwa suke gaggaya mutane suna cewa duk wanda ya ba Annabi Shu'aib zai asara. Allah ya ce to yanzu asara ta tabbata akan su. Reshe ya juye da mujiya, su da suke cewa mutane za su yi asara, to yanzu gashi su suka yi asara dan sun halaka, an halakar da su, sun mutu kuma ba imani. Wannan Allah yake cewa an ka je gurin za ga kamar ba a taɓa zama a garin ba. To dama duk inda Allah ya halakar da shi, idan ka je gurin sai ga gidajen sun rurrushe, mutanen sun mutu, sai garin ya rushe ya zama kamar ba a taɓa zama ba. Kuma duk abin da ya baka mamaki a duniya wata ran haka zai kasance. Yanzu gurare da yawa zaka je ka ga da gari ne, sai ga garin yanzu babu shi, ya zama wato wani gurin kamar ba a zauna ba, sai ga an tashi an bar garin gabaki ɗaya. Wannan da alama ce na cewa Allah yana karar da guri, kamar inda aka zo a kisa Annabi Uzair, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, ya zo wani gari ya shige, ya ga garin duka garin a rushe, mutanen duk sun mutu. Shine ke mamaki wannan kisa da Allah ya ba mu a cikin Qur'ani. To wannan yana da ban mamaki a cikin wato rayuwar duniya, yadda gari ke kasancewa, gari ana harka da mutane da gari da makarantu da asibitoci, wata sai ga garin ya ƙare gabaki ɗaya, har da makabartu. Abin da zai fi baka mamaki, wato yanzu mafi yawan gurare da ake gina waɗansu ba akan makabartu ne. Za ka an ce an samu tsohon makabarta shekara 40, idan ta shiga shekara 40, shekara 50, 60, Wallahi sai kasance gurin nan makabartar nan an zo daga baya an yanka gari akai, ba wanda ma ya san makabarta ne, dan tunda garin ya mutu, garin ya tashi, sai ga an zo an yanka gidaje akan makabarta. To shi yasa dole mutum ya ji tsoron Allah. Wani yana ƙarƙashin ƙasa a ɗakin ka, kana kwana a ɗaki baka san akan wanda kake bacci ba, shi ya riga ya mutu. Saboda garin ya riga ya mutu, an tashi an bar garin ya zama wato babu shi, makabartar ma ta ɓata ta shafe, shikenan sai a zo a yanka gari akan mutane, sai a zo a gidaje a kwana akai, kana ɗakin ka baka san akan wani mutum ne kake kwana ba, kuma kai ma wata ran haka za ka kasance. Shi yasa duniyar nan ba komai bace ba, lalle mutum ya ji tsoron Allah saboda gobe tana da ban mamaki. Na'am.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Allah ya ce fatawalla anhum, sai Annabi Shu'aib ya juya baya gaban waɗannan mutanen bayan Allah ya halakar da su. Wa qala ya qaumi, yake cewa ya ku mutane, laqad ablaghtukum risalati rabbi wa nasahtu lakum, haƙiƙa na isan muku da saƙunƙuna na Ubangiji na, kuma na kai matuƙa cikin yi muku nasiha, amma ba ku karɓa ba, kuka kafirce, kuka bijire har Allah ya halakar da ku. Fa kaifa asa ala qaumin kafirin, ya zan yi baƙin ciki na damu a bisa mutanen da suke kafirai wanda ba sa son gaskiya. Malamai suka ce duk lokacin da aka halakar da al'umma, annabin nasu ya zo ya kasance ya yi saura, an ce annabawan suna barin garin ne sai su koma Maka sai ta ibada har sai Allah ya ɗauke su. Saboda haka duk wannan annabawan da aka halakar da mutanen su, su Annabi Hud, su Annabi Lut, su Annabi Salih, su Annabi Shu'aib, malamai suka ce bayan an halakar da al'ummar, annabawan sai su bar garin sai su koma Maka su zauna a cikin Ka'aba su ta ibada har Allah ya ɗauki ransu. Saboda ba abin da ya fi baƙin ciki ya kasance an halakar da al'umma a gaban annabinsu, saboda wannan ba ƙaramar damuwa ba ce ba cewa da'awar ba ta yi nasara ba. Shi yasa Allah ya albarkaci al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ba zai mana azaba ba, kuma zai kasance an karɓa saƙon manzon Allah mafi yawa. Shi yasa manzon Allah yake cewa yana fatan cewa al'ummarsa su ne za su zama mafi yawan mutanen aljanna, ko mu zama mu ne rabin mutanen da su shiga aljanna. Sabai suke murna, suke farin ciki. Manzon Allah ya ce ni buri na ma ya kasance ku ne biyu daga cikin uku na mutanen aljanna gabaki ɗaya. To saboda al'umma ce da Allah ya jikanta ya mata rahama, kuma Allah ya bata tawfiki na karɓan saƙon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wanda suka annabin da aka karɓi saƙonsa ya kasance da'awarsa ta yi faɗaɗa, ta yi girma kamar da'awar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma nasiha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane sun karɓa kullun, yanzu ma musulunci kullun ƙara yaɗuwa yake a ƙasashen kafirci da ƙasashen wato Turai da har duk inda baka zato a duniya yanzu musulunci yaɗuwa yake, har ƙasashen China ɗin nan, su Australia, su America, su Canada, su wane ne, duk inda kaje wannan da'awa ta annabi Muhammad ta yi bamban da da'awar sauran annabawa, yanda Allah ya sa mata kabuli da karbuwa. Allah ya ƙara dace da mu zuwa wannan hanya madaidaiciya ta addinin musulunci. Na'am.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabi, ba mu aika wani annabi a cikin wata alƙarya ba, wato wani gari kenan, illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra, mutanen garin suka karyata wannan annabin. Allah ya ce illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra, sai mun kama waɗannan mutanen da tsanani da kuma cututtuka, la'allahum yadarra'un, ko za su kaskantar da kai su koma ga Allah subhanahu wataala su shiryu. Allah idan ya aiko annabi zuwa kowace al'umma, idan ya kasance ba su yi imani da shi ba, Allah yana fara jarrabar su da kunci na rayuwa da kuma cututtuka. Wannan Allah yana yin haka ne ko mutum zai tunani ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala ya kasance sun shiryu. Amma mafi yawancin mutane idan sun shiga cikin wani kunci na rayuwa ba sa gane cewa Allah ne ke jarrabar su don su koma zuwa gare shi. Duk lokacin da kaga rayuwarka ta yi kunci, kana samun cikin damuwa, to ka dubi alaƙarka da Allah subhanahu wataala. Saboda idan mutum yana ƙoƙari ya bar hanyar Allah, wani lokacin Allah yana jarrabar sa da wani kunci na rayuwa da cututtuka saboda hankalinsa ya dawo gare shi, ya koma zuwa ga Allah, ya tawalu, ya samu shirya. Dama Allah ya gaya mana subhanahu wataala akwai mutanen da inda Allah ya saka musu mara ya ba su jin daɗin duniya za su kauce hanyar Allah. Ba abin da zai shirya waɗannan sai dai ya kasance su zauna a cikin tsanani. Akwai wanda kuma idan suka zauna a cikin tsananin za su bijire wa Allah, ba abin da zai shirya su sai Allah ya buɗa musu. Saka duk lokacin da mutum, shi yasa Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna jarraba ku da alheri da sharri duka mu fitine ku mu ga yadda za ku yi. Saka duk halin da kake ciki ya kasance ka duba alaƙarka da Ubangijinka. Idan kana cikin hali na yalwa ne, Na duniya, to ka duba ya alaƙa ka da Ubangiji take. Idan ya kasance wannan yalwa taka ta raba ka da Allah, kamar yadda Allah ya ce la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, kada ku bari dukiyoyinku da 'ya'yanku su raba ku da ambaton Allah. To idan dai zuciyar dukiyarka za ta raba ka ga Allah, to ta zama maka fitina. Haka idan kana cikin talauci, kana cikin damuwa, idan dai wannan talauci zai raba ka da Allah, ya kasance duk inda ka zauna sai kai ta complain, kana damuwa, baka ganin a sauran ni'imomin da Allah ya maka, kullum zuciyarka tana cikin kunci, za ta raba ka da Allah, shi ma wannan ya zama maka matsala. Saboda Allah yana jarraba mutane ne, wani da alheri, wani kuma da sharri, amma abin da ake so ala ayi hal ya kasance kana tare da Allah. Shine Allah ya ce la'allahum yadarra'un, muna jarraba su ne da wannan kunci da waɗannan cututtuka, ko za su zo su yi tawalu, su yi tadarru'i, su kaskantar da kai zuwa ga Allah, su shirya, Allah ya kawo musu sauƙi. Kamar yadda aka sani, idan mutum ya riƙe Allah subhanahu wataala, Allah yana kawo masa mafita da dukkan damuwar da yake ciki, musamman mutum da yake tawalu. Malamai suka ce abin da yake babban tadarru'i ba abin da yafi kai kamar yawan istighfari. Shi yasa ake so kullum mutum ka ɗauko kanka wani adadi na istighfari wanda yana alama ce ta kaskantar da kai, kuma Allah yana kawo mutum mafita daga cikin duk damuwar da yake ciki inda yana istighfari. Duk wanda ka gan shi a firgice a duniyar nan, yana cikin damuwa, wallahi ka tambaye shi istighfari nawa kake a rana. Saboda istighfar nan Allah ya gaya mana cewa duk wanda ya riƙe shi Allah zai kawo masa mafita, kamar da Allah ke gaya mana fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaikum midrara. Wannan kisa Annabi Nuhu ce yake gaya mutanen su cewa ku riƙe istighfari, Allah mai yawan gafara ne. In ku riƙe istighfari, Allah zai sauko muku ruwa daga sama, Allah zai ba ku dukiya da 'ya'ya, wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan mutum ya zo gurin Hassan al-Basri, Allah ya kare da a gare shi, yake ce masa shi baya haihuwa, damuwa ta dame shi, baya samun haihuwa, sai ce ka rinka yawan istighfari. Sai wani mutum ya ƙaru ce shi kuma talauci ne ya dame shi, rashin kuɗi, sai ce ka riƙe istighfari. Wani mutum ya zo ya same shi, shi kuma ya ce gonarsa ce ba ta a samun amfani, duk lokacin da ya noma asara yake, ya ce ka riƙe istighfari. To sai almajiransa suke tambayarsa, suka ce ya shehi, ga kowa ya zo ya faɗi matsala daban-daban, me ya kowa ka bashi, maimakon kowanne ka bashi abin da zai masa amfani, sai ka ce kowa ya riƙe istighfari. Ya ce to ai Allah ne tattara waɗannan abubuwan a dunkula a Qur'ani, ya ce duk wanda ya riƙe istighfari zai masa maganinsa. Allah shi ne karanta waɗannan ayoyi. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci, kamar yadda Allah yake cewa yana jarraba mutane da tsanani da cututtuka, ko za su kaskantar da kai zuwa ga Allah. To babban kaskantar da kai shine ka riƙe istighfari, kamar abin da Allah ya biya ni a nan gurin. To in dai baka so ka tagayyara a duniyar nan, kullum ka riƙa ganin ka cikin rufin asiri, baka fa a firgice ba, to ka ɗaukar kanka wani adadi na istighfari aƙalla mafi ƙaranci guda 1000 a rana. Tunda kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce shi yana istighfari a rana, wata ruwaya ta ce guda 70, wata ruwaya ta ce guda 100, wanda shi baya laifi, Allah ya gafarta mai abin da ya da abin da ma ba zai ba, kuma baya yi ma gaba ki ɗaya. To in dai manzo Allah zai istighfari guda 100 a rana, kai kuma gama gari guda nawa ya kamata ka rinƙa yi? Tunda manzo Allah baya fashi, ya ce kullum sai ya yi 100 ɗin nan, kai guda nawa ya kamata ka rinƙa yi? Lalle mutum ya ɗauko kansa adadin istighfari aƙalla guda 1000 a rana, wanda zai rinƙa yi, alama ce na tadarru'i, kaskantar da kai ga komawa ga Allah subhanahu wataala. Na'am.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allah ce summa baddalna makana sayyi'ati alhasana, sai muka musanya musu da wannan mummunan hali da suke ciki na kunci da talauci, muka sa musu kuma hali mai kyau, hatta afau, har sai da arzikin su ya karu, suka samu yalwa. Wa qalu, suka ce qad massa aba ana dharra was sarra, ya kasance suna ba da labari, abin ya zama tarihi, suka ce a iyayenmu da sun samu kunci da cututtuka, gashi mu ba ma ciki, sai suka ƙara miƙe kafa suka shigala da duniya. Allah ya ce fa akhadnahum baghtatan, sai muka kama su ba da shire ba, wa hum la yash'urun, ba sa cikin tsammanin lokacin da azaba ta zo musu. Saboda kaga nan ma Allah yana ƙare mana ishara ne cewa akwai wanda suke bata lokacin da suke cikin kunci, akwai wanda suke bata lokacin da suke yalwa. Kaga suna ba da labarin iyayensu da suna cikin kunci da damuwa, ana cikin damuwa, to yanzu damuwan nan ta ƙare, su kuma ga su hatta afu sun sami yalwa, su kuma sai suka kafirce da cikin wannan yalwa da suke ciki, sai Allah ya kama su. To kaga kamar yadda Allah yake gaya mana a cikin Qur'ani, lokacin kisha dan Adam, amma idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Dan Adam idan Allah Ubangiji ya jarrabe shi, jarraba ce, fa akramahu, ya girmama shi a duniya, wa na'amahu, ya bashi ni'ima, sai ga yana takabburi, yana cewa rabbi akraman, Ubangiji na ya girmama ni.
Babu kamar ni, yana ganin kamar ya fi kowa saboda wani abin da Allah ya masa. Wa amma idza mabtalahu, idan Ubangiji sai ya jarrabe shi, fa qadara alaihi rizqahu, Allah kuma ya kuntata masa arzikin sa, fa yaqulu rabbi ahanan, sai ka jira cewa Ubangiji na ya wulaƙanta ni. Saboda dan adam ya ɗauka cewa duk inda Allah ya saka ka akan jarraba kake. Idan akan alheri ne, yana jarraba kai ga za ka yi abin da ya kamata na ihsani, na kaskantar da kai, na taimakon mutane, na tawalu. Kuma idan a cikin kunci Allah ya saka mutum, yana so ya ga za ka yi haƙuri ne, za ka kwantar da hankalinka ka tsaya kan ibada, ba ga kasance ɗan adam ya kasance duk halin da yake ciki ya mai da shi abin da zai saba Allah ciki ba. To wannan shine abin da Allah yake nuna mana cewa ɗan adam duk inda ya samu kansa ya kasance ya amfani da wannan dama ɗin ya zama hanya ta bauta Allah subhanahu wataala, ta tafiya zuwa ga Allah. Idan a cikin alheri Allah ya sa mutum ya amfani da wannan damar ta ihsani. Idan mutum Allah ya saka shi a cikin kunci ne, ya kasance amfani da wannan damar gurin bin Allah da haƙuri. Na'am.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah ce walau an ahlal qura, da a ce ahlal qura, mutanen alƙaryatu nan da muka ba da labarin su, amanu, sun imani, wattaqu, kuma sun ji tsoron Allah, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, da mun buɗe musu albarkatai daga sama daga ƙasa sun zo musu, walakin kazzabu, sai dai sun karyata da ayoyin Allah, fa akhadnahum, Allah ce sun muka riƙe su, bima kanu yaksibun, da abin da ya kasance suka kasance suna tsororota na saban Allah. Imani da taqwa hanya ce ta samun nasara a duniya a duk inda mutum ya samu kansa. To Allah kuma ya gaya mana cewa waɗannan mutane da aka ba da labarin sun halaka, kasancewa su ne ba su imani da abin da annabawan suka zo da shi ba, ba su kuma taqwa ba. Kaga kenan Allah yana nuna ma duk wanda ya imani, ya tsaya kan tafarkin Allah, kuma ya taqwa, ya kiyaye iyakokin Ubangiji a cikin harkokinsa na yau da kullum, Allah zai bashi albarka a cikin rayuwa ta duniya da lahira. Idan aka ce albarka, abubuwa da yawa suna zuwa kan mutane, amma ba lalle ba ne albarka ta zama yanda kai kake zatanta. Albarka za ta iya zuwa a cikin siffa ta lafiya, Allah ya baka lafiya inda larurorin da suka zo na ƙarshen zamani, daga mutum ya ɗan tsufa sai ka ji an ce kafarsa ta lalace, ko kuma cutar sukari ko cutar hawan jini, larurori wanda ba a san su ba da. To zai iya kasance Allah ya baka cikakkiyar lafiya wanda zaka je duk inda zaka je, ka je masallaci, ka ibada, kai sallah. Kuma Allah zai iya baka albarka ta nutsuwa. Wannan hayaniyar da ta yawa a duniya, ya kasance mutane duk a ruɗe suke, wannan yayi can a guje, wannan ba ma san inda za a je ba. Idan Allah ya nutsar da kai ka samu nutsuwa, kana da abin da zaka ci da abin da zaka sha, zaka ibada ka, ƴaƴanka shiryayyu, wannan ba ƙaramar albarka bace ba. Ba lalle sai albarka da kake zato ta wani abu na tashin hankali na duniya ba. Albarka tana zuwa a cikin siffofi da yawa. Za ta iya zuwa a cikin Allah ya baka lafiya, Allah ya saka a guri mai albarka, Allah ya hore jikinka da ibada, kana tsayuwar dare, Allah ya hore maka azumi, Allah ya kasance duk abin da zai zo maka na rayuwar yau da damuwar duniya, Allah ya kautar maka da shi. To saka albarka tana iya zuwa da yawa a cikin mu'amalolinka. To saka Allah zai isa maka albarka in dai ka tsaya kan hanya ka samu albarka, to Allah zai saka maka wannan albarka a cikin harkarka ta yau da kullum. Yace sai dai mutane da yawa, Allah ya ce walakin kazzabu, waɗannan kafirai sun karyata da abubuwan nan da aka zo musu shi na annaba, fa akhadnahum, Allah ya ce muka riƙe su, bima kanu yaksubun, da abin da suka kasance suna tsororata na saban Allah. Na'am.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Allah ce wannan mutane na alƙaryatu sun amincewa cewa azaba Allah za ta iya zo musu da hantsi, wa hum yal'abun, an yi a ce ba suna bayatan, cewa azaban mu za ta zo musu da daddare, wa hum na'imun, lokacin da suke bacci. Shi yasa ake cewa Allah yake cewa qul man yaklaukum bil laili wan nahari minar Rahman, wane ne yake kiyaye ku da Allah, kiwon Allah lokacin da kuke bacci da ko kuma da rana? Saka lokacin da mutum dan adam ya bacci, wato abubuwan hankalinsa ya fita da jikinsa, ajiyarsa ta kasance ba abin da yake kare ka, kai bacci, to komai zai iya sa maka a wannan lokacin. To saka Allah ya fi ƙarfin ka bayan da zaka yi. Lokacin da kai bacci baka da wani tsaro, kuma komai ma zai iya cutar ka. In ƙaramin abin da baka sani ba ma zai iya cutar ka. Allah ne kurin yake kiyaye mutane. To lokacin da gari ya bacci ga baki ɗaya garin ya ɗauke, to komai zai iya faruwa. Azaba za ta iya zo mutane, ba azaba ta Allah ba ma, kai ko ƴan fashi ne suke so su afka mutane, suka zo da daddare ko lokacin da kowa ya bacci kafin a shirya a tanade su, Abin sai an yi da gaske. Yanzu idan ƙarfe 1 dare ta yi, in ka fara yawo a garin za ka ba mai gadi ko ɗaya, ko me za ka ɗauka za ka yi yawo da shi, ba wanda zai tsar da kai. Duk wannan abin da ake na tsaro wallahi zuwa ƙarfe 12 ne, amma daga ƙarfe 1 dare ta yi, ƙarfe 2, duk inda za ka je ka shiga ba wanda zai tsare ka. Saka ba wanda yake kiyaye mutane kullum sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa ake so mutum kullum zaka kwanta ya kasance kai addu'o'in nan da manzo Allah ya koya mana na tsari, su amana rasulu ɗin nan, su ayatul kursiyu, kuma kai tsari da addu'ar da aka faɗa wanda mutum ya faɗa, manzo Allah ya ce ba abin da zai shigo gidanka na ɗan fashi ko na ɓarawo ko na tashin hankali har gari ya waye maka. Ana so lalle duk abin da ke cikin zaka yi bacci ka koyi wannan addu'ar, ka koya wa 'ya'yanka, musamman amana rasul da manzo Allah ya ce wanda ya karanta ta guda ɗaya a cikin dare lokacin da zai kwanta ta isa masa daga dukkan sharri kuma ta isa masa da komai. Haka ayatul kursi lokacin da mutum zai kwanta ya karanta ta, da addu'o'i da yawa ma'asurai wanda manzo Allah ya faɗe su. Kada ya kasance kana bacci baka addu'a, ko ba ma sharrin mutum ba, ko da sharrin aljanun nan da suke yawo da daddare, da lokacin da mutane suke bacci, su kuma aljanu lokacin da suke tashi kenan suna yawo gida gida, lungu lungu, yara mata suna bacci, maza suna bacci, kowa yana bacci, su ta shiga. Duk wanda baya addu'a to aljanun nan suna yawo suna ganin mutane, tunda Allah ya gaya mana innahu yarakum huwa wa qabilu min haythu la tarawnahum. Shi shedan da aljanu suna ganin ku ta inda ba ku ganin su. To in ya kasance gidanka baka addu'a, baka neman tsari, a anytime kowane lokaci masu fashi za su iya zuwa, barayi za su iya zuwa, aljanu za su iya zuwa. Yana da matuƙar muhimmanci mutum ya addu'a ta dare, tunda Allah ya faɗa ce azaba za ta iya zuwa lokacin da mutane suke bacci da daddare. Na'am.
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون.
Mutanen alƙaraitu sun amince cewa azabarmu ba za ta zo musu ba da hantsi tsakar rana, wahum yal'abun, lokacin da suke wasa suke kai kawo a cikin lamarukansu na yau da kullum. To wannan ita ma wata babbar wato hanya ce da ya kamata mutum ya kula da ita, cewa komai zai iya faruwa a kowane lokaci, musiba za ta iya zuwa kowane lokaci idan ba Allah ba ne ya kiyaye mutum. Shi yasa shi ma abin da addini ya koyar, idan mutum zai fita daga gidansa akwai addu'o'i da aka koya wa mutum ya karanta su, wanda an ce idan mutum, manzo Allah ya ce idan mutum ya karanta su da safe har gari ya, har rana ta faɗi ba abin da zai cuce shi. Idan ya karanta da daddare har gari ya waye ba abin da zai same shi. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim. Manzo Allah ya ce wanda ya karanta waɗannan su uku da safe har rana ta faɗi ba abin da zai cuce shi, wanda ya karanta da daddare da har gari ya waye ba abin da zai cuce shi. In zaka shiga kasuwa akwai addu'a da manzon Allah ya koya maka, saboda kaka je kasuwa a cuce ka. Kasuwa kowa ana haɗuwa da shi, da mayu da matsafa da wanda suka zo ƴan sane da wanda suka zo ɗan shafin mulera wanda suke sace gaɓoɓin mutum da tsafi. In zaka shiga kasuwa shi ma kai addu'a, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udhal aw azlima aw uzlam aw azlima aw ajhala aw jahala alayya. Wannan addu'a ce da manzon Allah ya koya mutane. Saka duk inda zaka shiga kai wannan addu'a, saboda musamman kasuwa an ce ba inda ya fita sharri a duniya kamar cikin kasuwa, saboda kowa yana zuwa da nagari da fajiri da barawo da mai gaskiya. Saka wannan Allah ya ce musiba za ta iya zo mutane da rana lokacin ba su shirya ba. Saka lalle mutum ya kasance duk addu'o'in da aka faɗa na addini, na bacci, na shiga banɗaki, na fita daga gida, na shiga kasuwa, na tafiya, duk mutum ya neme su ya riƙe su, za su yi mana amfani matuƙa da gaske a cikin rayuwa. Na'am.
أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Allah ya ce ko sun amincewa azaba Allah subhanahu wataala, Allah ba a danganta masa makirci da kaidi. Ko da zaka ji Qur'ani ya faɗa ya ce wa makaru wa makar Allah, sun yi makirci, Allah sai ka ce Allah ya mai musu da makircin su, saboda kamar yadda manzo Allah yake faɗa cikin addu'a, wa sharru laysa ilayk, dukkan abin sharri ba a danganta shi ga Allah subhanahu wataala, saboda kaskantar da kai ta tawadu. Kuma duk inda ka ji Allah ya mai musu ya faɗi makaru, zaka ji ya fara faɗa cewa mutanen su suka fara yin makirci. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. Wannan kaga muƙabala kenan, abin da suke ake mai musu, Allah yana sakawa musu da abin da suke na makirci da daidai sakamakon da ya dace da su. Suna yin kaidi, Allah yana mai musu da irin kaidin da suka yi koma kansu. Saboda haka nan abin da ake nufi makarullah, makircin da Allah zai musu shine mai musu da makircin da suka yi na kansu, abin da suke na saban Allah sakamakon su shine makircin da zai koma musu kansu. Shi yasa ake so kada mutum ya miƙe kafa ya manta da zunubansa. Ba ƙaramin haɗarin da ya fi a duniya mutum ya manta da zunubansa. Kullum mutum ya riƙa tuno zunubansa yana istighfari. Babban haɗari shine ba a so ka riƙa kiyawo ayyukan alheri ka kullum kana ganin su. In dai mutum so ake in kai aikin alheri ka manta da shi gabaki ɗaya kamar ka je ka binne shi, to za ka tada shi lahira. Shi kuma sharrin ka kullum ka rinka hango shi, shine zai sa ka rinka jin tsoron Allah. Amma duk lokacin da ya kasance kullum kai aikin alheri ka kake hangowa, kana ganin kai nagari ne, kai ba matsala, jiya kai tsayuwar dare, shekaran jiya kai azumi, kullum kana ta tunano ayyukan alherin ka kana ganin kai wani ne, to ujubu zai shige ka.
Ujubu ko in shiga ka samu matsala, dan baka sani ba Allah ya karɓa aikin ko bai karɓa ba. Amma lokacin da kai aiki alheri ka manta da shi kamar baka yi ba, to sai ka je ka same shi, dama baka ɗauke shi ka kallaba shi ba. Amma aikin ka na sharri kullum kana tuno shi, kana ganin sa gaban ka, to shi ne zaka ta yin istighfari. Dan kullum so ake mutum ya zama a bainal khawfi war raja, ya kasance kana tsoron azaba Allah kuma kana tuno rahamarsa, kana raja'in Allah ya saka a ciki. Allah ya ce to ba wanda zai amince wa sakamakon aikin da ake na makirci, na saban da ake, sai wanda suka yi asara. Saboda haka ba wanda zai amince wa azaba Allah ya ce shi gashi ya tsira sai wanda ya kasance asara. Shi yasa waɗansu daga cikin sahabbai suke cewa ko da za a je alƙiyama su ga kafarsu ɗaya ta shiga aljanna, ba za su amincewa makircin aikin da suka yi ba sai sun ga kafafun guda biyu sun shiga aljanna. Kuma manzo Allah ya gaya mana ce ba wanda zai shiga aljanna da aikinsa, la yadkhulu ahadukum aljannata bi amalihi, ba wanda ɗaya daga cikin ku zai shiga aljanna da aikinsa. Wala ana, suka ce ko kai ya Rasulullahi? Ce ko ni ba zan shiga aljanna ba sai dai dan Allah ya mun gamdakatar da azabarsa. Saka lalle mutane su daina kallon ayyukan sana alheri, musamman ma kana ganin kai nagari ne, kana ganin wani batacci, shi ne ba ƙaramin haɗari ba. Ya kasance kai kana ganin kai baka da matsala, amma kullum wani kake kallo kana ganin shine batacce. Abin da ya kamace ka, ka fara gyara kanka. Idan ma ka ga wani yana wani aiki na laifi, sai ka tunani ina irin wannan aikin ko bana yi. To shine dan adam zai tsira. Aka cewa ka fara kulawa da kanka, ibda bi nafsika fanhiya an ghayyiha, ka fara da kanka, ka fara hana kanka laifin da zaka fara yi. Wani mutumi bawan Allah yana cewa da na yi ƙoƙari tunani na ya za a yi na gyara duniya ga baki ɗaya. Yace sai na ga ba zan iya gyara duniya ba, wani gurin ma ba zan iya zuwa ba. Sai na fara tunanin ya za a yi na ƙara na gyara ƙasata, sai na ga ƙasar ma ya zan iya gyara ƙasar nan. Sai ce to ya zan yi na gyara garinmu? Yace sai na ga ba zan iya gyara garinmu ba. Sai na ce ya zan gyara unguwarmu? Yace unguwar ma na ga ba zan iya gyara ta ba. Sai ce to ya za a yi na gyara ƴan gidanmu duka su zama mutane na gari? Sai ce ƴan gidan ma sai na ga ba zan iya gyara su ba. Sai na fahimci cewa ba abin da ya zama wajibi a kaina sai na fara gyara kaina. To idan ka fara gyara kanka, ka sauke nauyin da yake kanka gabaki ɗaya, saboda zaka zama alheri a al'umma, kuma zaka samu taimako na Allah subhanahu wataala, kuma ka ɗauki hanyar tsira, kuma wanda ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, sauran nauyi zai zo masa da sauƙi. Ina za mu dakata. Za sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.